الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وإن أفضل الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi ne darasi na 28 a sharhi da muke gabatarwa Muktasar Shu'abil Iman, hadisai da aka ciro daga Aljami'ul Shu'abil Iman na al-Imam al-Baihaqi rahimahullah. Yau za mu ci gaba a shafi na 49 insha Allah. Shi wannan darasin sharhi ne game da reshen imani na 22. Sharhi game da reshen imani na 22 yana ɗauke da bayani akan matsayin zakka. Ya ce الثاني والعشرون من شعب الإيمان, reshen imani na 22 shine azzakatu. Zakka tana matsayin reshe daga cikin rassan imani. Ita ce reshe na 22 a yadda ya tsara a wannan littafi, kuma ya kawo dalilai waɗanda suke tabbatar da cewa zakka tana da alaƙa da imani. Da farko, dalili na farko shine aya ta 5 ta Suratul Bayyina. Ya ce liƙaulihi ta'ala, saboda cewar Allah Maɗaukaki da yake magana game da Ahlul kitabi waɗanda Allah ya ba su littafi kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ba da labari yanda tsarin addini yake kafin zuwan manzon Allah. Allah Maɗaukaki ya ce wa ma umiru, wannan yana nufin wa ma umira ha'ula'il kuffar fi taurati wal injil. Wato Allah yana nufin Ahlul kitabi daga at-taura da aka ba mu Annabi Musa alaihi salam da kuma al-injil wanda aka ba mu Annabi Isa alaihi salam. Tunda aka ɗauko daga at-taura, kaga ya shahi duka mafi yawan annabawan Banu Isra'il, saboda sun yi aiki da littafin at-taura. Ya ce to Allah ya ce wa ma umiru, Allah bai musu wani umarni ba a littafin at-taura, hakanan ma al-injil, illa liya'budullaha. Asali wannan kalma ta lamun ɗin Ma'anarta an illa an ya'budullaha, ba a musu wani umarni ba face su bauta ma Allah. Wannan yana misalin sananan a cikin Alkur'ani, kamar inda Allah yake cewa yuridu Allahu li yubayyana lakum, wato yuridu Allahu an yubayyana lakum, lamun din yana matsayin an. Babu wani umarni da Allah ya musu a littafin Attaura da Al'injil face su bauta ma Allah. Kaga Allah shi kaɗai aka ce a bauta ma a waɗannan littafai, kuma ba bautar kaɗai ba, mukhlisina lahuddin, suna masu tsarkake ma Allah addininsa, su tsarkake ma Allah addini. Wannan shine dalilin da ke nuna cewa gyara niyya wajibi ne ga duk wata ibada, domin da Allah maɗaukake ce umarnin da ya musu shine su bauta mar, sai kawo sharaɗin bautan mukhlisina lahuddin, suna masu tsarkake mar addini. Tsarkake ma Allah addini shine samun ikhlasi. Kaga kuma ikhlasi min amalil qalbi, yana daga aikin zuciya. Wato abinda Allah yake cewa babu wani umarni da ya musu a littafin Attaura da Al'injil face su bauta ma Allah kuma su tsarkake wannan ibadan. Abinda ake nufi, kada su yi ibadar face domin Allah kawai, a samu ikhlasi. To sai Allah ya ce hunafa'a, wani irin addini? Sai Allah ya ce addinin Annabi Ibrahim. Wannan ita ce fassarar Abdullahi bin Abbas, hunafa'a ala dini Ibrahim alaihi salam. Kaga kenan Allah bai ce su yi wani addini na Yahudanci ko addinin Kiristaniti, wannan babu shi, kuma babu shakka haka ne. Ba za ka taɓa samun umarnin Allah akan a yi wani addini ba face na Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim shine kakansu gaba ɗaya. Shi yasa Allah ya tabbatar bai taɓa yin umarni a yi wata ibada daban saɓanin na Annabi Ibrahim alaihi salam ba. To bayan haka sai Allah ya ware abubuwa guda biyu daga cikin ibadar da ya yi musu umarni. Ai kaga ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha, ba a musu umarni ba face su bauta ma Allah. Kalmar bautar Allah tana da faɗi. To sai ya ware abu biyu, wa yuqimu salata wa yu'tu zakata, su tsai da sallah kuma su ba da zakka. Me yasa aka ware biyun nan? Saboda muhimmancin su. Babu shakka sallah da zakka suna da matsayi a addinin Allah, addinin da Allah ya turo. Kaga ma ana magana ne game da manzanni da suka zo kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kar ka ɗauka ita sallah daga kan manzon Allah aka fara. A'a, kaga abin da Allah ya ce bai ma yi musu wani umarni ba face wannan. Shi musuluncin nan yadda ka gan shi tun zamanin farko haka yake, illa dai kawai samun bambanci ta wajen tsarin ibadar. Sallar da suke yi ba irin wanda muke ba, amma dai suna sallah, su tsaye da sallah, wa yu'tu zakata, kuma su ba da zakka. Allah ya ce to wa zalika dinul qayyima, wannan shine addini madaidaici. Idan aka ce addinul Qayyim ana nufin al-mustaqim, shine addini madaidaici. Kaga Allah ya haɗa waɗannan abubuwa muhimmai a wuri guda. Idan mutum yana so ya san matsayin zakka, babu shakka in ya karanta wannan aya ya san zakka tana da kima a addinin musulunci gaba ɗaya. Tunda Allah ya ba mu labari ita zakka ba a fara ta daga kan manzon Allah ba, ba daga kan Annabi Muhammad ba ne, ba daga kan shi ba ne. Manzannin da suka zo a tun zamanin farko Allah ya musu umarni da wannan, don abin da ayat take nuna mana kenan. To wannan shine dalili na farko da ya kawo mana saboda ya mana bayanin matsayin zakka ga imani. Sai ya ce dalili na biyu fa wa qawluhu ta'ala, da kuma cewar Allah maɗaukaki a suratu Tauba aya ta 34 zuwa aya ta 35. Walladhina yaknizuna az-zahaba wal fiddata, waɗanda suke ɓoye zinari da azurfa. Domin asali kalma ta alkanzu shine a ɓoye dukiya.
Asali idan aka ce alkanzu shine ɓoye dukiya. Waɗanda suke ɓoye zinari da azurfa, wala yunfiquna fi sabilillahi, ba sa ɓatar da wannan dukiyar tasu a hanyar Allah. Allah ya ce ma Annabi Muhammad, fabashshirhum bi azabin alim, ka musu azab, ka musu albishir game da wata azaba mai raɗaɗi. Wato ana musu albishir akwai wata azaban da Allah ya tanada musu. Allah ka tsare mu. Yawma yuhma alaiha fi nari jahannam, ranar da ake gasa wannan dukiyar a wutar jahannama. Fatukwa biha jibahuhum, sai a Mamman nama goshinansu, a Mamman nama mutum a goshinsa, wa junubuhum da sassan jikunansu, wa zuhuruhum da bayansu. A manna idan an ƙona dukiyar sai a manna a jikin mutum. Ana ce musu hadha ma kanastum li anfusikum, wannan shine abin da kuka ɓoye makawunanku, fadhuqu ma kuntum taknizun, sai ku ɗanɗana abin da kuka kasance kuna ɓoyewa. Wannan shine asali kalma ta alkanzu, tana nuna dukiyar da duk mutum ya ɓoye. Amma abin da Allah ya faɗa mana a nan, kaga Allah ya kawo sharaɗi, wala yunfiqunaha fi sabilillah, wanda duk zai ɓoye dukiyarsa baya ɓatar da dukiyar a hanyar Allah, to ya jira zuwan azabar Allah. Ba shakka idan ka dubi tafsirin littafin tafsiri kamar Jami'ul Bayan na al-Imam Tabari, ba'da an zakara aqwal al-ulama yani fi tafsir al-aya, al-Imam Tabari sai da ya kawo fahimtar salaf game da wannan ayar, sai ya ce wa aulal aqwal fi dhalika bis-sihha al-qawl alladhi zukira an Ibn Umar. Fahimta game da wannan ayar da tafi inganci ita ce fahimtar da aka samu daga Abdullah bin Umar, sahabin manzon Allah. Abinda Abdullah bin Umar yake cewa, inna kulla malin uddiyat zakatuhu falaysa bikanzin. Duk wata dukiyar da aka ba da zakanta, idan dai kana fi da zakka ma dukiyarka, to wannan dukiyar ba kanzun ba ne wanda Allah ya magana a kai a suratul Tauba. Ba wannan alkanzun ake faɗa ba, kuma haka ne. Wannan ya sa al'imam Bukhari musamman ya yi babi ma uddiya zakatuhu falaisa bi kanzin a littafin Aljami'u Sahih. Musamman al'imam Bukhari ya yi babi duk wata dukiyar da aka cire hakkin Allah aka bayar, duk wata dukiyar da ake hidimar addini da ita, wannan dukiyar ba taska ba ce. Falaisa bi kanzin ya harumu ala sahibihi iktinazuhu wa in kasura. Komai yawan dukiyar, Allah bai hana ka ka tara ba, Allah bai hana ka ka ɓoye ba, in dai ka ba da hakkinsa. Magana ta ƙare. Wa anna kulla malin lam tu'adda zakatuhu, Abdullah bin Umar ya ce kuma duk wata dukiyar da ba a ba da zakanta ba, fasahibuhu mu'aqabun, duk wani mai wannan dukiyar sai Allah ya mar uquba. Mustahiqun wa'idallah, yana cancantar alkawarin azaban da Allah ya a suratu Tauba aya ta 34 zuwa 35. Duk mutumin da yake da dukiyar da bai ba da hakkin Allah ba, to babu shakka yana tare da wannan alkawari na azaba. Illa an yi tafaddala Allahu alaihi bi afuhi, sai dai idan Allah ya yafe mar. Abdullah bin Umar ya ce wa in ƙalla, komai rashin yawan dukiyan, komai ƙanƙantan dukiya, idan ba a ba da hakkin Allah, wannan dukiyar alkanzu ce. Komai yawan dukiya idan ana ba da hakkin Allah, wannan dukiyar ba alkanzu ba ne. Kaga kenan ana la'akari ne da hakkin Allah da ake cirewa daga wannan dukiyar. To wannan bayanin na al-Imam Tabari ba shakka haka ne, don sai da ya kawo fahimtar salaf game da ita wannan aya, sannan ya bayyana fassara da tafi inganci, wanda ita ce fassarar Abdullahi bin Umar. In ka dubi tafsirin al-Imam al-Baghawi, nan ma haka zaka gani na mujallar nabi shafin 287, ko tafsirin Ibn Kasir na wannan aya. Kamar da muka ce, al-Imam Bukhari musamman in ka dubi kitabu zakati yayi babu ma uddiya zakatuhu falaysa bi kanzin, Sai ya kawo hadisin 1404 wanda aka ruwaito daga Khalid bin Aslam al-Adawi. Khalid bin Aslam al-Adawi yake ba da labarin Abdullahi bin Umar. Wani balarabe yake ce ka fassara min wannan aya, aya ta 34 zuwa 35 ta suratu Tauba, ka fassara min. Akhbirni an qaulillahi ta'ala. Da ya faɗi wannan sai Abdullahi bin Umar ya ce, man kanazaha falam yu'addi zakataha fawailul lahu. Duk mutumin da ya tara dukiya bai ba da hakkin Allah ba, wannan bone ya tabbata gare shi. Wallahi yana jiran wata azaba mai girma. Ya ce, inna ma kana hadha qabla an tunzila zakatu, falamma unzilat ja'alaha Allahu tuhuran lil amwali. Lokacin da Allah ya saukar da hukuncin zakka, sai Allah ya sa ita zakka ta zama dalilin tsarkakan dukiya. Idan kana son dukiyarka ta yi tsarki, to ka ba da zakka, ka ba da hakkin Allah. Allah ka samu iya. To kuma sannan in muka dubi wannan aya, tana nuna mana cewar duk wani zinari, duk wata azurfa akwai zakka a kanta, sai dai idan bata kai nisabi ba. Walladina yaknizuna zahaba wal fiddata, kaga ya ce az-zahaba wal fidda, duk wanda ya ɓoye zinari ya ɓoye azurfa. Kada ka ga mata suna da ɗan kunnen zinari, an ɓoye shi kuma a cikin akwati. Ya ce maka ai babu zakka a kai. Subhanallah. Walladina yaknizuna zahaba wal fiddata, duk waɗanda suka ɓoye zinari da azurfa ba su ba da hakkinsa ba, to babu shakka Allah ya yi musu alkawarin azaba. Wannan in ka dubi fatawa na Abdulaziz bin Baz a mujallar na 14 shafin 85 za ka gani. Haka nan fatawa na Ibn Usaimin, mujallar 18 shafin 159, da fatawar Lajina, mujallar 9 shafi na 265, za ka ga irin muhawarar da malamai suka yi game da shin mace za ta ba da zakkan ɗan kunne, agogo da sarƙa, kayan kwalliya na zinari, za a yi zakkansa ko ba za a yi ba? Ka duba ka gani. Amma in ka dubi zahirin ayan nan, kamar yadda Ibn Hazm ya faɗa a littafin Al-Muhalla, littafin Al-Muhalla yana mujallar na 4 shafin 192. In ka dubi littafin Al-Muhalla, Ibn Hazm ya ce lam yajuz takhsisu shay'in minhuma, ba daidai ba ne wani malami ya ce akwai wani zinare ko akwai wata azurfan da babu zakka a kanta. Bai kamata ba, bai kamata malami ya faɗi wannan ba. Dalili kuwa, iz ammahuman nassu, nassi ya haɗa su gaba ɗaya. Domin abin da Allah ya ce, walladina yaknizuna zahaba wal fidda, Allah bai ware ba, bai ware zinarin da mace ke kwalliya da shi banda babu inda Allah ya wannan a cikin Alƙur'ani. Amma human nassu fa wajaba Allah yufarraq baina ahwali zahabi bi ghairi nassin wala ijma'in. Don haka tunda Allah bai ware wani nau'in zinari wanda babu zakka a kan shi ba, to bai kamata malami ya yi katobara, ya yi zangabo ya ce banda wannan ba, tunda Allah bai ware ba. Ya ce wa saha yaqinan bila khilafin anna Rasulallah kana yujibu zakata fi dhahabi wal fidda kulla amin. Duk shekara manzon Allah sai ya yi bayani akan akwai zakka ga zinari da azurfa, wal huliyi fidda aw zahabin, duk wani kayan kwalliya babu inda manzon Allah ya ware wani, babu. Fala yajuzu an yuqal, don haka ba daidai ba ne mutum ya ce illal huliyi, banda kayan kwalliyan mata, ba daidai ba ne, saboda Alqur'ani bai ware ba, sunnar Manzon Allah ba ta ware ba. Kaga idan mutum ya ware ya ce banda wannan zinaran, to ba shakka ya jira amsar da zai ba ma Allah, saboda ya shishigi ma umarnin Allah. In ka dubi ayan nan, walladina yaknizuna zahaba wal fidda, Allah bai ware wani nau'in zinari ko nau'in azurfa ba. In ka dubi littafin Al-Mughni a mujallar na 4 shafin 229, Ibn Qudama sai da ya ƙirga masu wannan fahimta, akwai Abdullah bin Umar, akwai Jabir, akwai Anas bin Malik, akwai Aisha matar manzon Allah, akwai Asma'u bintu Abi Bakar Siddiq radiyallahu anhum, Allah ya kara musu yarda. Bare ka dawo ga malaman farko, akwai Alqasim wanda yana cikin jikokin Sayyidina Abubakar, akwai al-Imamu Sha'bi, al-Imamu Qatada, Muhammad bin Ali yana cikin jikokin manzon Allah, akwai Amra, akwai al-Imamu Malik, al-Imamu Shafi, Abu Ubaidin, Ishaq bin Rahawayh. Ya dinga ƙirga sunayen malamai wanda suka ce to lallai barin magana nan yadda take shi yafi dacewa. Don haka yasa don mutumin da yake da adanan zinari da azurfa ya tabbata in ya kai nisabi, in bai kai nisabi ba dama ba a magana a kai, amma in ya kai nisabi to dole ne ya cire mai zakka. In ba haka ba, Allah ya tabbatar da wani nau'in azabar da zai yi wa mai wannan dukiya. Ko ba zinari da azurfa kaɗai ba, duk wata dukiyar da mutum ya adana, shi yasa aka kira ta alkanzu. Ka adana wannan dukiyar ka ɓoye, matuƙar ba ka fitar da hakkin Allah to musiba ce. Allah ka tsare mu. Sai mu je dalili na uku. Ya kawo dalili na uku, wannan kuma ita ce aya ta 180 ta suratu Ali Imran. Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi. Kaga idan ka ɗauka wancan ana maganar zinari da azurfa ne, to ga wata ayar da ta nuna duk wata dukiya ne. Ita wannan ayar tana nuna duka wani nau'in dukiya. La yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi. Kada mutanen da suke rowa na falalar da Allah ya ba su, dukiyar da Allah ya ba su daga falalan shi. Kaga kenan tana yiwuwa dukiyar da Allah ya baka na tsabar kuɗi ne ko ƙaddara, shi yasa aka ce min fadlihi. Duk mutumin da Allah ya bashi dukiya yayi rowa, Allah ya ce kada waɗannan su yi tsammani huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum. Wannan rowan kar su yi tsammanin alkhairi ne gare su, Allah ya ce sharri ne gare su. Domin irin azabar da take jira mutumin da ya ƙi taimakawa addini da dukiyarsa, sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyamah. Allah zai rataya musu dukiyar da suka yi rowanta ɗin nan a ranar kiyama. To kaga kenan ta zama azaba ga mutum. Allah ya rataya wa mutum dukiyar, ba shakka ba ƙaramin aiki ba ne, wannan azaba ce mai girma. Kaga wannan ma wani nau'in azaba ne da ake wa mawadata, mutanen da Allah ya ba su dukiya suka yi rowanta. Can an yi magana ne akan zinare da azurfa, nan kuma fa duk wani abin da Allah ya baka na falalarsa, idan baka yi amfani da shi wajen taimakon addini ba, sai ya zama musiba ga mutum. Kuma a ƙarshen ayan ma Allah ya ce walillahi mirasu samawati wal ardi, gadon sammai da ƙasa duk na Allah ne. Wato abin nufi, da ka taimaka ma Allah da ka ƙi taimakawa, za ka mutu dukiya za ta dawo hannun shi. To kaga kenan gwanda ma ka yi wanda ka bayar shi ne naka. Idan har ka mutu, kar ka ɗauka don ka bar dukiya da yawa ma 'ya'yanka ka yi abin gwaninta a wurin Allah, ko lada ɗaya ba za a rubuta maka ba. Wajen ka bar ma 'ya'yanka, a'a, babu. Abin da suka yi kuma daga ranar aka fara rubuta musu laifi. Daga ranar wanda bai yi alheri ba a rubuta masa, wanda ya alheri ya samu lada, amma kai baka da lada ko ɗaya. Ladarka ita ce ka yi amfani da dukiyar kafin ka mutu. Allah ka samu iya. Allah ya ce wallahu bima ta'maluna khabir. Allah mai ba da labarin abin da kuke aikatawa ne. Kaga kenan Allah sai ya gaya mana a ranar tashin kiyama. So wannan aya ta nuna cewa duk wani nau'in dukiya da Allah ya baka, ka sa ido ka ga wace hidima kai ma Allah da wannan dukiyar, duk wani nau'in taimako da Allah ya maka. Don haka duk sana'arka, duk aikinka a ofis ɗin da kake, kar ka ɗauka akwai wani nau'in Aiki wanda ba za a taimaki addini da shi ba, babu. Duk taimakon da Allah ya maka, ai in ka lura da abin da Allah ya ce ma atahumullahu min fadlihi, duk abin da Allah ya ba su na falala. To da ka samu mukami a ofis sai ka duba, shin zamana a wannan ofishi mai nema Allah, mai nema Allah, domin falala ce wanda Allah ya baka, babu shakka akwai dubun dubatan da ba same shi ba. To me nema Allah da wannan? Duk wata falalar da Allah ya baka, kar ka yadda ka yi ma Allah rowa, ka taimaka ma addinin Allah. Ai kaga wani in ya samu mukami daga ranan ma ya ba zuwa sallar jam'i, saboda akwai matsayata da za su dame shi. Allah ka tsare mana imani. To sai kawo mana dalili na huɗu. Kaga duk waɗannan dalilai na ayoyin Alkur'ani ne. Yanzu wannan ya kawo ta gefen hadisin manzon Allah, duk da yana nuna mana alaƙar zakka da imani. Wali hadisi Ibn Abbasin, kuma saboda hadisin Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara musu yarda da shi da mahaifinsa, fi sahihaini. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim, an Abdullahi bin Abbas anna Rasulallah, ya ce manzon Allah lamma ba'atha Mu'azan ilal Yamani, lokacin da manzon Allah ya aiki Mu'azu ya tafi Yaman a matsayin wakilinsa ta wannan sashi, shine wanda zai ci gaba da da'awa a wannan yanki, shine shugaba. Qala lahu Rasulullah, bai kawo Rasulullahi a nan ba, ya ce ƙala lahu kawai. Amma asali a hadisin ƙala lahu Rasulullah, sai manzon Allah ya ce mar. Annabi bai gaya masa ba sai da ya bar gari. Mu'azu yana kan abin hawa, manzon Allah yana ƙasa yana raka shi. Idan suka zo rabuwa sai ya koya mar yanda zai yi wa'azi, saboda duk wanda ya iya wa'azi a bayan manzon Allah ne. Ya ce mar innaka ta'ati qauman ahla kitabin, kai za ka je ne ga wasu mutane waɗanda suna da littafi. Domin a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam duniyar kowane sashi da irin addinin da ya fi rinjaye. To yankin Yaman a duk ƙasashen Larabawa babu yankin da yake da ilimi kamar yankin Yaman. Shi yasa aka tura Mu'azu, saboda shi kuma a cikin sahabbai ana maganar malamai to shi number one ne. To amma duk da haka sai manzon Allah ya karantar da shi, domin idan za ka tafi yankin da suke da ilimi, salon wa'azinka daban ne da yankin da dama can ba su da ilimi. Shine amfani da hikima, shine amfani da hikima ta wajen da'awa. Ka san mutanen da za ka yi ma wa'azi da irin wa'azin da za ka yi musu. Manzon Allah ya ce mar innaka ta'ati qauman, kai za ka je ga wasu mutane ne ahla kitabin, masu littafi, saboda akwai Yahudawa kuma akwai Nasara. Akwai Nasara na Jiran, akwai Yahudawa a yankin Yaman tun daɗewa kafin ma zuwan manzon Allah. To sai manzon Allah ya ce fad'uhum, sai ka kira su ila shahadati Allah ilaha illallah, zuwa ga shaida cewar ba abin da ya cancanta abota ma sai Allah, wa anni rasulullah, kuma cewa ni manzo ne na Allah. Wannan shine abu da zaka kira su. Ya ce fa'inhum ajabuka lidhalika, wannan riwayar kenan. Wata yake cewa fa'inhum ata'uka, in sun bi ka. Nan kuma ce idan sun amsa maka. Duk waɗannan sun inganta daga manzon Allah. Idan ya ce fa'inhum ajabuka, idan sun amsa maka lizalika, kaga sharaɗi ne, za ka fara kiransu ne zuwa ga kalmar shahada, su karɓi Islam. Wannan shine abu na farko. Wanda bai yadda da musulunci ba za ka gaya mara da za a yi sallah ba. Idan sun karɓi kalmar shahada, fa'alimhum, sai ka sanar da su Anna Allah qad iftarada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla. Allah ya farlanta musu salloli biyar a kowane yini da kuma dare, kowace rana kenan. A kowace rana Allah ya farlanta, iftarada alaihim, salloli guda biyar. Kaga wannan ba za a karantar da mutane ba su samu kalmar shahada. Don haka duk wa'azin da za ka yi wa mutanen da ba su musulunta ba, wa'azinka zai tsaya ne akan tauhidi. Wannan shine abin da manzon Allah ke karantar da mu. Ba za ka taho ga kafirai ka ringa bayyana musu yadda ake sallah, to wanda ma bai yarda da Allah da manzo ba, yaushe kuma za a koya mai sallah ko falalar sallah ko wani abu? Duk bai dace ba. Kalmar shahada ita ce na farko, kuma annabi ya ce sai sun yadda da wannan, to sai a ji abu na biyu, sallah. Sai manzon Allah ya ce, fa inhum ajabuka lidhalika, idan sun amsa maka ga haka, kaga sun karɓi sallah. Idan sun karɓi sallah, fa'alimhum, sai ka sanar da su, anna Allah qad iftarada alaihim sadaqatan fi amwalihim, lalle Allah ya farlanta wata sadaka akan dukiyarsu, ya farlanta zakka akan dukiyansu. Kaga daga sallah sai zakka. Tu'khadhu min agniyaihim, za a karɓe ta daga mawadatansu, wa turaddu ala fuqara'ihim, wa turaddu, akwai riwaya da zo faturaddu, faturaddu, ya ce wa turaddu ala fuqara'ihim, a mayar matalakawansu. Za a karɓi zakkan daga mawadata a mayar wa talakawa. A in ka lura, waɗannan ayyuka guda uku su ne kaɗai manzon Allah ya karantar da Mu'azu, su kaɗai. To in ka tafi Yaman, abin da za ka yi kenan. Kuma wato yana ɗauke da ilimi, saboda ba shakka wannan hadisin yana ƙunshe da fa'idoji masu ɗimbin yawa. In ka dubi sharhin da malamai suka yi ma hadisin, da farko dai addini bai tabbata sai da kalmar shahada. Idan aka ce sallah ibada ce ta jiki, idan aka ce zakka fa ibada ce ta dukiya. Idan har zuciyarka ta ka ba ma Allah zuciyarka, don kalmar shahada a zuciya take, ka ba ma Allah zuciyarka, jikinka ka ba ma Allah, dukiyarka ka ba ma Allah, ya gama. Zuciyar ka ba ma Allah shine kalmar shahada, jikinka ka ba ma Allah shine sallah, dukiyarka ka ba ma Allah zakka, to an gama. Duk sauran aikin da zai zo a bayan waɗannan ne. Idan an ce hajji, dama can ka riga ka ba da dukiyarka ga Allah, ka ba da jikinka ga Allah. Ai aikin hajji ya ƙunshi abubuwa biyu ne, ai ibadar jiki, ibadar dukiya. To wanda dama ka iya cire wani kaso na dukiyarka ka bayar a matsayin zakka don an ce a je aikin hajji, wannan abu ne mai sauƙi. Shi yasa manzon Allah bai gaya marka koya musu batun aikin hajji ko azumi, a'a, bai taso ba. Ai abu uku ɗin nan su ne mafi wahala ga kafiri: ya ba da zuciyarsa makalmar shahada, ya ba da jikinsa domin sallah, ya ba da dukiyarsa a kan zakka. Wannan su ukun su ne kaɗai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da Mu'azu. Sai Annabi ya ce mar, fa inhum ajabu kalizalika, idan sun amsa maka ga haka, fa iyyaka wa kara'ima amwalihim. Manzon Allah ya ce ka kiyaye ragowar dukiyarsu. Kalma da aka ce kara'im ana nufin ragowa. Akwai fassara da ta zo mafi daraja, ka kiyaye mafi darajan dukiyarsu. Kaga kenan ko da a ce za ka karɓi zakkan, to idan ka zo karɓan zakka kar a samu mugunta. Idan za ka karɓa daga shanu, kar a dubi saniyar da tafi girma. Idan daga awakai ne, kar a dubi akuyar da tafi girma. Idan daga raƙuma ne, kar a dubi raƙumin da ya fi girma. Sannan kuma kar a dubi ramamme, a matsakaici. Domin idan ka karɓi raƙumin da ya fi girma a matsayin sa'i, ko ka karɓi saniyar da tafi girma ko akuyar da tafi girma, ka cuce shi. Idan ka karɓi ramammiya fa, ka cuci talakan da za a ba zakkan. Kaga kenan gefe biyu cutan yake.
Gefen waɗanda za ka karɓa a gurinsu da kuma gefen waɗanda za ka bawa. Ai annabi ya ce faturaddu ala fuqara'ihim, idan an karɓa daga wajen mawadata za a mayar matalakawa. Kaga sassa biyu kenan. Shine manzon Allah ya ce to ka kiyaye mafi darajar dukiyansu, shine kara'im, kalma ta karim annafisu. Ka kiyaye mafi darajar dukiyarsu wajen karɓan zakka, kada ka zama mai mugunta. Idan an zo an nuna maka garke sai ka dubi shanun da suka fi kyau, sai ka ce to waɗannan ne zan karɓa. Ka cuci mai wannan shanun. Sai manzon Allah ya ce wa iyyaka wa da'awatal mazlum, ka kiyaye addu'ar wanda aka cuce shi. Fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijabun, saboda kuwa babu shamaki a tsakanin addu'arsa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana addu'an nan Allah zai karɓa. Hadisin nan yana Sahihul Bukhari, kitabu zakati, babu wujubi zakati. Shine al-Imam Bukhari ya ce to kaga wannan hadisin ya tabbatar mana ƙarara daga bakin manzon Allah zakka dole ne. Ai ka ji abin da annabi faɗa a cikin wannan hadisin bayan sallah, fa inhum ajabuka lidhalika fa'alimhum anna Allah qad iftarada alaihim sadaqa. Allah ya farlanta musu sadaka. Kaga annabi da kansa ya ce zakka farilla ce. Don haka yasa al-Imam Bukhari ya babi, sunan babin babu wujubi zakati, babi da yake tabbatar da zakka dole ne. Ya kawo hadisi na 395. Akwai babin da ya kawo kuma babu ba'su Abi Musa wa Mu'adhin ila Yaman, lokacin da annabi ya aiki Abu Musa al-Ash'ari da Mu'az, dan su biyu ne annabi ya tura su yankin Yaman suka dinga wa'azi. Yaushe ne abin ya faru? Qabla hajjatil wada'i, kafin hajjin bankwana. Don haka yasa a lokacin da za su rabu sai da manzon Allah ya raka shi, sai da ya raka shi bayan gari. Mu'azu yana kan abin hawa, annabi yana takawa. Da annabi ya tabbatar babu kowa sai su biyu, sai ce mar tana yiwa ba za ka dawo ka same ni da rai ba. Manzon Allah ya san sun yi bankwana kenan. Don wannan shine haɗuwar Mu'azu da manzon Allah ta ƙarshe. Za ka gani al-Imam Bukhari ya yi babi a kai, yana shine ya ce ƙabla hajjatul wada'i, kafin hajjin bankwana. Ya sake kawowa shine hadisin 490. Hadisin yana Sahihu Muslim, yana Kitabul Iman. Al-Imam Muslim ya sa shi a ƙarƙashin imani, shi ya sa al-Imam Baihaqi ya saka zakka daga cikin rassan imani, kamar yadda al-Imam Muslim ya sa shi a ƙarƙashin Kitabul Iman, babu du'a ila shahadataini wa shara'i'il Islam, hadisi na 19. To in ka dubi Fathul Bari zaka ga bayani game da wannan hadisi da fa'idoji da aka samu ta bayani Ibn Hajar, yana mujallar na 4 shafi na 356. Akwai malaman tarihi, saboda an samu saɓani game da haƙiƙanin lokacin da annabi ya tura Mu'azu da Abu Musa zuwa Yaman, akwai saɓani ta wajen malaman tarihi. Kana Mu'azu ba'su Mu'azin ila Yaman sanata 20, shi yasa Imam Bukhari ya ce qabla hajjatil wada'i, a shekara ta 10, qabla hajjin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam kama zakarahu musannif, yanda al-Imam Bukhari ya faɗa. Yaushe ne annabi ya tura Mu'azu da kuma Abu Musa al-Ash'ari zuwa Yaman? A shekara ta 10, kafin annabi ya tafi hajjin bankwana. Ai annabi yana dawowa daga hajjin bankwana bai daɗe ba Allah ya karɓi ransa. To wannan zaka gan shi a awakhiru Kitabul Magazi na Sahihul Bukhari. Sai ce kila kana zalika fi awakhiri sanati 90, amma akwai malaman da ke ganin ƙarshen shekara ta 9 daidai za a shiga shekara ta 10, lokacin da annabi ya dawo daga yaƙin Tabuk. Lokacin da annabi ya dawo daga yaƙin Tabuk, a wannan lokacin ne, domin a wannan lokacin mutanen Yaman sun turo tawaga zuwa Madina waɗanda suka samu annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine sai manzon Allah ya tura musu Mu'azu, wanda za ka gani a littafan tarihi, wanda ya zo ta bayanin al-Imam al-Waqidi, akwai hadisin da ya danganta ga Ka'ab bin Malikin, kuma za ka gani a littafin at-Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad, wanda shi Ibn Sa'ad ya ba da labari annahu kana fi Rabi'il Awwal sanata 20. Bayan al-Imam Ibn Sa'ad a littafin at-Tabaqatul Kubra ya kawo, sai ke rinjayar da a shekara ta 10 ne, a shekara ta 10 daga hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga an samu fahimta biyu kenan. To akwai na uku waɗanda ke ganin amal fathi, shekarar da Annabi ya samu nasarar Makka, to shekarar ne Annabi ya tura Mu'azu zuwa Yaman. Wattafaqu ala annahu lam yazal ala al-Yaman. To Mu'azu da ya tafi Yaman bai bar Yaman ba, yana Yaman Allah ya karɓi ran manzon Allah. Saboda haka sai an naɗa Sayyidina Abubakar ya zama halifa ila an qadima fi ahdi Abi Bakarin, sai ya dawo zamanin Sayyidina Abubakar yana shugabanci. To daga wannan lokacin sai Mu'azu ya tafi yankin Sham, ya tafi yankin Siriya cikin masu tafiya jihadi, wanda a can ne Allah ya karɓi ransa. A can ne Allah ya karɓi ransa. To wannan hadisin, kamar da muke cewa, yana da fa'idoji da yawa. Na ɗaya, wannan hadisin ya tabbatar mana zakka farilla ce daga bakin manzon Allah, farilla ce. Ai abin da Annabi ya faɗa kenan, inna Allah qad iftarada alaihim sadaqa. In ka dubi Fathul Bari, kamar da muka ce a mujallar na 4 shafin 356, yana cewa in ka dubi arkanul Islam al-khamsa, na ɗaya, rukuni na farko itikadi, rukuni ne wanda ya shafi aikin zuciya. Wani rukuni shine na farko? Shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Kalmar shahada aikin zuciya ne. To wannan shi ake nufi da rukuni wanda yake na aƙida. Wa badani, rukuni na biyu fa, rukuni ne da ya shafi aikin jiki, wa huwa salatu, sallah kenan. Rukuni na uku fa maliyun, ya shafi aikin dukiya, wa huwa zakatu, shine zakka. To in ka dura, waɗannan su ne gimshikin musulunci gaba ɗaya, su ne mafi wahala na daga duk wata ibada. Don in ka kawo azumi badani, ibadar jiki ne, mutumin da ya saba yin sallah azumi ba zai gagare shi ba. In ka kawo aikin hajji, badaniyun wa maliyun, aikin hajji ibada ce ta jiki kuma ibada ce ta dukiya. Kaga kenan ta hada wanda yake ƙoƙarin sallah da zakka, to hajji ba zai gagare shi ba. To don haka yasa as-salawatu ishaqatun litakarruriha. Kafiri ya fi ganin abu uku ɗin nan da wahala. Kaga ita sallah tana da wahala saboda ana yawan yinta, a yi ta sau 5 a rana. Kaga shi yasa Annabi ya tabbatar masa, ya ce sau 5 a rana. In ka dubi zakka, nan ma tana da wahala saboda me? Lima fi jibillatil insan min hubbil mali. Dan adam mutum ne mai son dukiya. To sai gashi an fito an ce ka ba da dukiyar nan, ka cire wani kaso a duk shekara kana rabarwa. Fa idza az'ana al-mar'u li hadhihi salasa, idan har mutum ya iya abu uku ɗin nan, kana ma siwaha ashal alaihi, duk sauran rukunan suna da sauƙi gare shi. Allah ka sauke mana bi nisbati ilaiha. Kuma yana daga abin da yake nuna maka cewa zakka tana da muhimmanci, tana da matsayi a cikin arkanul Islam, tana da matsayi ba na wasa ba. In ka dubi Suratul Nur aya ta 56, Allah yake cewa wa aqimu salata wa atu zakata wa ati'u rasula la'allakum turhamun. Da Allah ya ce ku tsai da sallah kuma ku ba da zakka. Lafazin zakka kusan inda duka duba a cikin Alkur'ani zaka ga idan Allah ya kawo a tsaye da sallah sai ce a ba da zakka.
An ce sau 28 a cikin Alkur'ani, sau 28 Allah yake haɗa sallah zakka, sallah zakka. Kaga kenan suna tare. Wannan kaɗai ya isa ya nuna maka cewar zakka tana da kima ba na wasa ba, ko da babu hadisin manzon Allah. Kai tunani kurum akan me yasa Allah in ya ce sallah sai kawo zakka, saboda wannan ibadar jiki ne, wancan kuma ibadar dukiya. Idan har ka iya ba da jikinka, ka ba da dukiyarka ga Allah, to ka gama komi, musulunci ya karbu. Shi sa Allah ya ce wa zalika dinul qayyima. Duk wanda ya iya ba da biyun nan to ya samu addini madaidaici. Ibnu Qudama a littafin Al-Mughni a mujallar na 3 shafi na 573 ya ce ajma'al ulama ajma'al muslimun fi jami'il asar ala wujubiha, cewa zakka dole ne musulmai gaba ɗaya tun daga zamanin manzon Allah ba a taɓa samun wani musulmi cikakken musulman da ya ce zakka ba dole ba ne, ba a taɓa samu ba. Babu wani mai rashin hankali da zai faɗi wannan, ba a taɓa samu ba. Wattafaqa sahabatu radiyallahu anhum ala qitali mani'iha. Wato abin da ya faru shine kamar wancan karatu da muka yi akan sallah, akan cewa sallah reshe ne daga cikin rassan imani. Mun yi bayanin cewa su sahabban Annabi Muhammad gaba ɗaya fahimta su ita ce idan ka bari lokacin sallah ya fita baka yi ba, ka zama kafiri. Wannan ita ce fahimtar sahabban manzon Allah, babu shakka. Mun karanta dalilai da sauran. To idan kuwa Allah ya haɗa sallah zakka, ya haɗa su wuri 28, to ita kuma zakka fa, in mutum bai ba da ita ba, shekara ta yi bai cire zakkan ya bayar ba, yana nan musulmi ko kuwa kafiri ne? To ban yi saurin faɗin wannan ba, ban yi garajen haka ba. To wannan shine matsalar da aka samu. Matsalar da aka samu, su sahabbai sun yarda duk mutumin da bai yi sallah ba lokaci ya fita to sunansa kafiri. Allah ka tsare mu, wallahi mu mai da hankali. Amma ya zama lokacin da manzon Allah ya rasu sallallahu alaihi wasallam, to dama larabawa yana daga cikin abin da ya dame su zakkan nan. Da suka ji labarin annabi ya rasu, to wasu na nan a musulunci amma kuma zakka dai sun ce daga yau an gama, ba za su sake bayarwa ba. Dama don Muhammadu suke bayarwa, kuma tun da ya tafi an gama. Aka naɗa Sayyiduna Abubakar, suna Abubakar ya zama shugaba. Sayyiduna Abubakar sai kawai ya shirya sojoji, kwamandoji, ya ba su tutoci, ya ce duk mutumin da ya raba sallah da zakka ku yaƙe shi. To wannan abin don ya zo ta labarin Abu Huraira. Abu Huraira yake faɗa, wanda yana Sahihul Bukhari, ya ce lamma tuwufiyar nabiyu, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, wa kana Abubakarin, Abubakar ya zama shugaba, wa kafara man kafara min al-arabi, an samu larabawa waɗanda sun yi taridda. Dama larabawan ƙauye musamman waɗanda ba su taɓa ganin manzon Allah ba, labari kawai suke ji. To sai ya zamanto wasu kuma sun yarda da musuluncin, amma dai zakkan ba za su bayar ba. To lokacin da Sayyidina Abubakar ya shirya yaƙi, Sayyidina Umar ya zo ya same shi, ya ce ma Sayyidina Abubakar, kaifa tuqatilun nasa, ta yaya za ka yaƙi waɗannan mutanen? Wa qad qala Rasulullahi, bayan ka sani manzon Allah ya ce umirtu an uqatila nasa hatta yaqulu la ilaha illallah, faman qalaha faqad asama minni malahu wa nafsahu illa bihaqqihi. Allah ya min umarni in yaƙi mutane har sai sun furta kalmar shahada. Wanda ya furta kalmar shahada to ya tsare jininsa da kuma dukiyarsa gare ni, sai fa akan hakki. Wa hisabuhu ala Allah, hisabinsa yana gurin Allah. Ka riga ka san annabi ya faɗi wannan, me hujjarka na cewa za ka yaƙi mutane saboda sun ƙi ba da zakka?
Sai na Abubakar ya ce masa, wallahi na rantse maka da Allah ya kai Umar, la'uqatilanna man farraqa baina salati wa zakati. Duk wanda ya raba tsakanin sallah da zakka, wallahi sai na yake shi, in ji sayyidina Abubakar. Allah ya haɗa sallah da zakka wuri 28 a cikin Alƙur'ani, ka zo ka raba sallah da zakka, ce wallahi sai na yaƙe ka. Sai ce ina ce kai ka karanta hadisi yanzu. Yana Umar ya ce na'am. Ka ce annabi ya ce an yi umarnin in yaƙi mutane har sun furta kalmar shahada, wanda ya furta kalmar shahada ya tsara dukiyansa, ya tsara jininsa gare ni, illa bi haqqihi. Kai fa ka ce manzo Allah ya ce sai fa da haƙƙinsa. Sai ce inda zakata haqqul mali, ai zakka ita ce haƙƙin dukiyan. Kaga sai na Umar ma ya san hadisi amma bai san fassaran ba, bai ma san ma'anarta ba. Sai na Bakar ce wallahi na rantse da Allah, law mana'uni anaqan, da za su hana ni ɗan akuya guda ɗaya, kanu yu'addunaha ila rasulillah, in dai da suna ba wa manzon Allah, ya ce laƙataltuhum ala man'iha, zan yaƙe su saboda wannan ɗan akuyan guda ɗaya. To lokacin da sai na Abubakar ya yi bayani ga sai na Umar, sai Allah ya buɗe fahimta sai na Umar. Shine sai na Umar ya ce fa wallahi na rantse da Allah, ma huwa illa an ra'aytu Allah qad sharaha sadra Abi Bakar lil qitali. Sai na Abubakar yana faɗa kawai sai basira ta zo min, sai na ga amsa. Wato sai ya gane gaba ɗaya hadisin ma bai fahimce shi ba sai yau. Kaga manzon Allah ne ya faɗi magana, sai na Umar bai gane ba, kuma sai na Umar ya ruwaito hadisin ma, amma kuma shi ga sai na Abubakar yake fassara mar. Ya ce wallahi sai na gane. Ya ce fa'araftu annahu alhaq, na fahimci maganar sayyidina Abubakar gaskiya ce, sai na fahimci wannan hadisin. Shi sa manzon Allah yake cewa sau da yawa kana iya ɗaukan hadisi ka kai ma wanda yake da fahimta fiye da kai. To wannan shine abu na biyu. Kaga annabi da kansa ya tabbatar mana matsayin zakka a addinin musulunci. Sai abu na biyu, in ka dubi wannan hadisin, manzon Allah ya kira zakka da kalmar sadaka, domin abin da ya ce wa Mu'azu, fa'alimhum anna Allah qad iftarada alaihim sadaqa, Allah ya farlanta musu sadaka, ya farlanta musu wata sadaka, alaihim sadaka fi amwalihim, ga dukiyansu. Ashe zakka da sadaka suna ɗaukan ma'ana guda, wannan ba shakka haka ne. Za ka gani a littafai da yawa kamar al-ahkam sultaniya na al-imam mawardi, yana shafin 145 yake cewa as-sadaqatu zakatun wa zakatu sadaqatun. Da zakka da sadaka ma'ana ɗaya ne a larabcin alƙur'ani da sunnar Manzon Allah. Yaftariqul ismu wa yattafiqul musamma. Sunan zaka wannan eto an ce wannan zakka, wannan an ce sadaka, ya ce amma ma'anar ɗaya ce. Kuma ba shakka haka ne, don in ka dubi alƙur'ani zaka ga haka Allah yake ta kiran zakka da kalmar sadaka. Haka zaka gani ta bayanin Ibn al-Asir a littafin An-Nihaya fi Garib al-Hadisi wal Athar, yana juz'i na biyu shafin 308. Aslu zakati fi lugha at-tahara. Me ake nufi da zakka asali a harshen larabci? Shine tsarki. Asali idan aka ce zakka ana nufin tsarki. Wannan ma'u sannan yana ɗaukan ma'anan haɓaka, wal barakatu yana ɗaukan ma'anan albarka, wal madhu da kuma yabo. Tun kafin zuwa manzon Allah, yanda larabawa suka san ma'anar zakka kenan. Ya ce wa kullu zalika qad istu'mila fil qur'ani wal hadis. Sai zama in ka dubi waɗannan ma'anar kalmomin zaka tarar da yanda alqur'ani ya bayyana kenan da kuma hadisin manzon Allah. Shine yake cewa wa hiya min al asma'il mushtaraka bain al makhraj wal fi'li. Yace fa nutqu ala al aini wa hiya at-ta'ifa min al-mal al-muzakki. Idan aka ce zakka ana nufin dukiyar da ake ƙoƙarin a sama mata tsarki.
Wa alal ma'ana wa huwa tazkiya, duk mutumin da ya ba da dukiyarsa, wato ya samu tsarkaka. Fa zakatu tuhratun lil amwali, kaga sai ya zama in ka ba da zakka kamar kayi tsarki ne ma dukiyarka. Idan ka ba da zakka kamar kayi tsarki ne ma dukiyarka. Don haka kalmar zakka ta dace da ainihin ma'anar da Allah Maɗaukaki ya ɗora ta a yanda Larabawa ma suka santa tun asali, tun kafin zuwan manzon Allah. Haka Ibn Taymiyya yake cewa a littafin Majmu'u Fatawa, yana mujallar na 25 a farkon littafi, ya ce faqad sama Allahu zakata sadaqatan wa zakatan. Allah ya kira zakka da sunan sadaka, ya kira ta da sunan zakka. Lafzu zakati fil lugha, lafazin zakka a harshen Larabci, ya dullu ala numuyu wazzar, ya ce wazzar'u, yuqalu fihi zaka idza nama. Kalmar zakka tana nuna haɓakar dukiya. Ya ce wala yanmu illa idza khalasa min dagali, don haka dukiya ba ta haɓaka, dukiya ba ta samun tsarkaka sai an fidda zakka. فلهذا كانت هذه اللفظة في الشريعة تدل على الطهارة. Lokacin da Allah ya aiko Annabi Muhammad, sai zama kalmar zakka ta ɗauki ma'anan tsarki wanda Larabawa sun riga sun sani. Inda za ka dubi Alƙur'ani kuma haka za ka gani, qad aflaha man zakkaha. Me ake nufi zakkaha? Ya tsarkake ransa. Wanda ya tsarkake ransa ya tsira. A Suratul A'lafa, qad aflaha man tazakka, qad aflaha man tazakka. Ce to abin da Allah yake nufi, nafsul mutasaddiq tazku. Idan ka ɗauki dukiyarka ka bayar, kamar kana wanke ranka ne kai kanka. Sannan dukiyar da ka cire wani abu ka bayar domin Allah, wa maluhu yazku, dukiyar kuma za ta samu tsarki, kuma daga lokacin za ta haɓaka. Shi yasa sai da manzon Allah ya rantse ya ce wallahi babu mutumin da zai ɗauki wani abu na dukiyarsa ya bayar sadaka, sannan a ce wannan abin da ya aikata ya zama dalilin na ƙasar dukiyarsa. Duk abin da ka ba ma Allah, sai Allah ya ninka maka kafin ka bar duniya. Don haka kar ka a zahiri za ka ɗauka kamar idan ka ba da wani abu na dukiyarka kamar asara ce, alhali Alkur'ani ya nuna mana ba haka ba ne. Shi sa Allah ke cewa qad aflaha man zakkaha. In kana son tsira sai ka tsarkake ranka. Idan ka dubi Suratu Tauba, abin da Allah ya faɗa game da zakka, khudh min amwalihim sadaqatan. Kaga ya kira zakka da sunan sadaka. Allah ya ce ma Annabi Muhammad ka karɓa daga dukiyarsu, ka karɓi zakka. Me dalili? Sai Allah ya ce tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Kaga ashe ba wai cuta ba ne. Idan aka karɓi zakka daga wurinka, ranka Allah yana tsarkake shi, sannan dukiyar kanta Allah yana ba ta wani kariya na musamman, yana ba ta tsaro, yana ƙara haɓaka ta. Shine sai Allah ya ce wa salli alaihim, kuma ka ƙara da addu'a gare su, inna salataka sakanun lahum wallahu samiyun alim. Fa zakat, don haka zakka ana kiranta sadaka fi lugatil Qur'ani was sunna, wanda zaka gani a cikin Alqur'ani da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan yana daga cikin abin da wannan hadisin ya tabbatar mana. Ana kiran zakka da sunan sadaka, wanda ya zo a hadisi kamar yadda ya zo a cikin ayar Alkur'ani. Wannan shine abin da ya zo a cikin hadisin Mu'az ibn Jabalin wanda muka karanta. To sai abu na uku, kara'imul amwali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Mu'azu, iyyaka wa kara'im amwalihim, ka kiyaye mafi darajan dukiyarsu. Manzo Allah ya yi gargaɗi ga Mu'azu. Al-Imam Nawawi yake cewa wa fihi annahu ya harumu ala sa'i akhdhu kara'imil mali. Wannan yake nuna an haramta wa mutumin da yake karɓan zakka ya karɓi dukiyar da tafi daraja, yani fi ada'i zakati, bal ya'khudhu al-wasat, tsaka-tsaki. Idan daga shanu ne, saniyar da ba ita ce ƙasa ba, ba ita ce a sama ba, matsakaiciya. Haka ma idan raƙuma ne, haka ma idan awakai ne.
Idan har ka karɓi mafi daraja, to ka cuce su, wanda shine abin da annabi yake gargaɗin Mu'azu. Wannan shi yake nuna maka cewar duk da kana matsayin mai ma Allah aiki, idan baka tsaya ma dokar Allah ba, ƙarshe ka zama mai cutan kanka. Kaga dai annabi ya tura shi a matsayin wanda zai ringa masa aiki, amma sai manzon Allah ya ja hankalinsa, in ka yadda kai kaza, ka cuce su. Abu na huɗu shine inna zakata la tudfa'u ila kafirin. Kaga ita zakka ba a ba ma kafiri. Wannan hadisin ya karanta da mu haka, saboda lokacin da annabi ya ce wa Mu'azu Allah ya farlanta musu wata sadaka akan dukiyansu, annabi bai shiru ba, sai ya ce tu'khadhu min agniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim. Za a karɓa daga mawadatansu a mayar wa matalautansu. Kaga mawadatan musulmai suke ba da zakka, matalautan musulmai su ake ba wa zakka. Kaga wannan ya nuna kenan ba za a ɗauki zakka a ba mu kafiri ba ittifaqan. Duk wanda ya ba da zakkansa makafiri, zakkansa bata inganta ba. Wannan babu shakka, babu ma saɓani a tsakanin malaman sunna. Sadaka ce aka ce zaka iya ba mu kafiri, wannan ba laifi. Ita sadaka ana ba ma kowa, ɗa yana ba ubansa, uba ya ba ma ɗa, za ka ba wa matarka ma sadaka, za ka ba ma kafiri sadaka. Wannan duk babu wanda aka ce ba za a ba shi sadaka ba. Amma la tudfa'u ila kuffari, ba a ɗaukan dukiya a ba ma kafiri a matsayin zakka, haramun ne. Sannan kuma kaga annabi yake nuna cewar ba za a ba mawadaci ba, sai dai matalauta. Tu'khadhu min agniyaihim fa turaddu ila fuqara'ihim, za a mayar ma matalautansu. Kuma kaga annabi bai ce zai ɗauki dukiyar daga Yaman a kawo ta Madina ba, nan da mutanen Yaman za su ci a to lalle Muhammadu ya zo da addini saboda mu riƙa tara mar kuɗi. Manzon Allah ya ce idan an karɓa a Yaman, a rabar a Yaman. Don haka yasa inda dukiya take nan ne ake fidda zakka. Inda dukiyar mutum take nan ne ake fidda zakka. Bai kamata a cire dukiyar daga wannan gurin ba. Wannan ita ce fahimtar al-Imam al-Khattabi game da wannan hadisin. Wasairu al-a'imma ala anna zakata la yajuzu naqluha an baladil mali. Bai kamata a ɗauke zakka daga ƙasar da aka same ta ba. Idan kana Abuja, zakkarka na mutanen Abuja ne. Ba za ka ɗauki zakka ka ce barin kai arewa, barin kai garinmu, wannan ba daidai ba ne. Me yasa annabi ya ce faturaddu fi fuqara'ihim ko ala fuqara'ihim? Wa hadha al-istidlal laysa bi zahirin, amma kuma ba a samu ittifaki ba, domin in ka dubi Sahihul Bukhari, shi kuma al-Imam Bukhari yana ganin jawazu naqli zakati min baladil mali. Ai da annabi ya ce faturaddu fi fuqara'ihim, ba wai annabi yana nufin fuqara'ul Yaman ba, annabi yana nufin fuqara'ul muslimin. Saboda haka idan aka cire zakka a Yaman, ana iya ɗaukanta a kai Makka ko a kai Madina ko a kai wani birni na musulmai. Li'anna damira ya'udu alal muslimin. Abinda yake nunawa, abin da annabi ya nuna shine idan an karɓi zakka a ba wa musulmai. Fa ayyu faqirin minhum ruddat fihi sadaqa fi ayyi jihatin kana faqad wafaqa umum al-hadis. Wannan ita ce fahimtar al-Imam al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari yana ganin kana iya fidda zakka daga Abuja ka kai arewa, in dai waɗanda za ka kai wa musulmai ne. Amma galibin malaman suna ɗaukan zahirin hadisin Mu'azu. Zahirin hadisin Mu'azu lamirin yana nuna na mutanen Yaman, domin abin da manzon Allah ya ce tu'khadhu min agniyaihim, annabi yana magana ne game da mutanen Yaman. Za a karɓi dukiya daga mawadatansu, sai annabi ya ce a mayar wa matalautansu. Ai kaga mutanen Yaman ake magana akai. Wannan shine zahirin hadisi wanda galibin malaman sunna akan haka suke. Don haka yasa ba daidai ba ne mutum ya ɗauki zakkansa daga wani gari ya kai wani gari, sai dai kaɗan, kamar yadda malamai suke cewa mafi yawa a inda aka samu zakkan nan za a rabar. Amma babu laifi don an ɗauki wani kaso daga ciki an kai wani guri. Ta sannan kuma mu kiyaye addu'ar wanda aka zalunta. Kaga annabi ya naɗa gwamna, Kafin gwamnan ya kama aiki sai da ya ce ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron addu'ar wanda ka cuce shi. Saboda a matsayin Mu'azu yana matsayin gwamnar manzon Allah, yana matsayin wakilinsa, kaga yana da ƙarfi, yana iya cutan matalauci. Manzon Allah ya ce to ka ji tsoron addu'ar wanda za ka zalunta, saboda wani yana amfani da muƙami ya cutar da 'yan uwansa. Kuma akwai hadisin Anas bin Malik wanda annabi yake cewa ittaqi da'watal mazlumi wa in kana kafiran, ka kiyaye addu'ar wanda aka cuta ko da kafiri ne, in ji manzon Allah. Saboda haka idan da kafiri zai ce Allah ya saka min saboda an cuce shi, wallahi Allah zai amsa. Wannan hadisin ya inganta, yana silsilatu sahiha, hadisin 767. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.